To kaga ba su kuɓuta daga ɗayan biyu, ko dai inda ya faɗa rami suka faɗa tare da shi, kaga sun faɗa su biyu, ko kuma su ya zamo sun gyara wani wuri ko sun nakalto daidai sun faɗi daidai. Don haka wani wuri za ka samu daidai ne, wani wuri ba daidai ba. Akwai su da dama. Abin da muke ba da shawara a kan shi Raddul Azhan na Malam Abubakar Muhammad Gumi, Allah ya ji kanshi, shine idan mutum zai karanta shi to kada ya dogara da shi shi kadai, ya yi ƙoƙari ya riƙa muƙarana da misali, ko da ma Ibn Kasir ko yana la'akari da wannan tafsirin Sa'adi misali, yana dubawa a waɗansu wurare za ka samu tawilin sufa ya shigo, waɗansu wurare za ka samu bi ma'ana dai akwai waɗansu wurare wanda yake an kuskure ma hanyar salaf, to nan wurin sai a gyara. Domin ai duk wanda ya rayu da shi ya san duk shekara in yana tafsirin nan kullum cewa yake a gyara. Za a ce wuri kaza sai ya ce a sa a gyara, sai a sa bayro a gyaggyara. Bayan da ya rasu sai aka buga sabon bugu na dukkanin gyare-gyaren da ya yi.
Amended version.
Yawwa, wanda kuma ya nuna inda yana da rai har yanzu ai zai ci gaba da gyaran kenan. To shi yasa in aka samu kuskuren sai ya auna da manyan tafsirai wanda suka fi ƙarfi suka fi zama fiye da Raddul Azhan, sai a riƙa gane inda aka yi kuskure ana gyarawa. Wannan shine shawarar da zan bayar. Insha Allah, la'akari da lokaci nan za mu dakata. Sauran tambayoyi kuna iya riƙe su zuwa rana ta gaba, rana ita yau insha Allah.
Malam, ina buƙatar
Mu bar shi juma'a juma'a yanzu malam, kar mu bar shi juma'a Asabar saboda zai iya yawa.
Malam, ina buƙatar addu'a ne. Ina buƙatar addu'a ne don akan wani al'amari.
Na insha Allah, Allah ya baka abin da kake so na alkhairi, ya sauƙaƙe maka shi. Don haka sai ya sa malam cikin addu'a duk sanda za yi addu'a, Allah ya biya mishi buƙata da mu gaba ɗaya. Don baka raba mutum face yana da buƙatar shi shi ma. Dukkanin mu bukatocin mu na alkhairi Allah ya ba mu su, ya tabbatar da su. Malam Ibrahim, muna maka barka da zuwa. Ga dan uwanmu daga Ghana ya zo, wanda yake cikin yan uwa can wanda suke da'awa a Ghana, kuma alhamdulillah akan hanya ta da'awar salafiya. Wancan zuwan da muka yi kusan shine mai masauki na, wanda ya gayyace ni da sauransu, da zaman da muka yi a Ghana kwana 10. Alhamdulillah, Allah ya kawo mana shi yau. Don haka muna mai barka da zuwa. Jazakumullahu khairan. To nan za mu dakata. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.